أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله، وعلى كل من دعا بدعوة النبي صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga wanda muke zaman cin arzikinsa, sallallahu alaihi wasallam. Godiya ga wannan channel mai albarka wanda suka ba da kansu domin isar da saƙon Allah zuwa ga bayin Allah. A taƙaitaccen saƙo wanda insha Allah za mu miƙa zuwa ga al'umma, godiyanmu ta farko zuwa ga Allah da ya yi mu 'yan al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In har Allah ya yi ka a 'yan wannan al'ummar, in dai ba annabi kake so Allah ya yi ka ba, ya gama ƙure gatan taka da mutunta ka. Na biyu, Allah ta'ala ya ba mu dama mun kawo wannan watan muna azumtarsa, wanda wannan ibada ta azumi muhimmiyar ibada ce wanda ya kamata duk musulmi na ƙwarai ya wa Allah godiya da ganin rayuwarsa ta kawo wannan lokacin. Waɗansu gab da azumin nan Allah ya kira su, ba haka suka so ba, ba su yi tsammanin haka ba. Mu ga mu a buhuna guda uku da azumin nan yake da su na lissafi, wato kwanaki 30, muƙaddara kowane kwana 10 buhu ne, to fa mun cika buhu ɗaya mun jingine, mun shiga buhu na biyu, mun yi nisa da ɗuri a ciki. Ga mu muna rayayyu, mun je janaza ba ɗaya ba, ba biyu ba a cikin Ramadan, mun je ta'aziyoyi. Mu ba a zauta mu ba, jiran lokaci muke. Saƙo na musamman kenan dangane da wannan ibada wacce an yi ta kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, kamar yadda nassi ya tabbatar, amma fa ba a yi mai falala irin ta Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. A gurguje, jan hankali na biyu shine dangane da waɗanda yanayi yake sawa suke mantawa da falalar azumi, wanda azumin shine muhimmi. Ka samu damar yin ibadar shine muhimmin abu, ba wai me za ka ci wajen buɗe baki, me za ka yi sahur da shi ba. A'a, Allah ya baka damar yin azumi shine ahammu. Wannan kenan. Don Allah mutane a san da wannan. Masu ƙorafe-ƙorafe akan abinci, to sun gama, an gama da babinsu. Tun a goman farko mutum idan zai samu ya ga alama, idan ba zai samu ba ya ga alama, ya fidda rai. To yanzu kuma ƙorafai guda biyu ne a gaban iri na 'yan hamburin-burin, 'yan me za a ci, da kuma masu shagwaɓa 'ya'yansu da kansu. Shine yanzu duk inda ka samu irin mu 'yan ya za a yi, ya za a yi, sai ka ji mai gida yana cewa, ko uban iyali yana cewa, ban san ma irin rigimar da za mu yi da yara ba da sallan nan, ban san irin rigimar da za mu yi ba da yara da sallan nan. Wato wai ɗinkin sallah. Kai, duk falalan nan, goman ƙarshen nan wanda Annabi alaihi salam wankakke, wanka irin na Allah da sabulu da soso da turare irin na Allah, subul subul yawon ku, amma a goman ƙarshe an ce yakan zabure, yakan zabure don ya karantar da mu. In dan neman aljanna ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam aljanna maujuda ce a gare shi.